Me zai sa soyayya ta kai mutum zuwa ga hallaka? Me zai sa yarinyar da na ce ina son ta muka yi aure ta dawo tana neman rayuwata? Me zai kawo mijin da ya ce yana so na ya aure ni, a waye gari shi ne yake wulakantar da ni? Akwai bambanci tsakanin so da hauka. Mutane ne da muna tare da su suna son su mallake mu. Idan ba mu yi abin da suke so ba, sai su nemi su ɗauke rayuwarmu. Zai baka mamaki irin mutane da yawan da soyayya ta karya su. Ina soyayya ta bi? Muna jin kalmar soyayya a ko'ina. Ana muna wake akan soyayya. Ana hasko muna fina-finai akan soyayya. Muna jin kalaman soyayya a ko'ina. Daga bakin masu jinta, sa'an nan ma da bakin waɗanda ba sa jinta. Daga bakin masu soyayyar da sa'an nan daga bakin makaryata. Ko'ina muna jin soyayya. Idan ka hau kan social media, idan ka hau kan TikTok, za ka ga mutane ana zancen soyayya sau tari. Ana ɗauko waken soyayya ana dorawa akan hotuna. Gwanin ban sha'awa. Abubuwa ne da idan kai da kanka idan ka gani sai ka ga abin ya ƙayatar da kai. Soyayya na da ban sha'awa. Soyayya tushen rayuwa ne. Abin da yasa nake son in yi wannan zance kenan. Mai yasa nake son na yi zance kan wannan abun? Mai yasa na ɗauko wannan tambaya? Akwai nazarin da na yi akan yanda abubuwa suke gudana a wannan yanki na soyayya. Mutane ne suna samun kansu a cikin hatsari sakamakon soyayya. Soyayya abu ne da yake ya kamata ta gina rayuwar mutum, ta bar mutum ya kai labari. Sabida ginin rayuwa gaba ɗaya akan soyayya aka yi. To me ya jawo yau soyayya ke karya mutane? Wannan abin akwai abin nazari ciki. Me ya jawo abin da ya kamata ya gina mutum, abin da ya kamata ya gina rayuwar mutum gaba ɗaya a cikin annashawa, a cikin kwanciyar hankali da garkuwa da jin daɗi da nishadi? Me yasa yau wannan abin shine abin da ke karya mutane? Zai baka mamaki irin mutane da yawan da soyayya ta karya su. Abin mutum baka ma iya fahimta. Ya da yi a ce an hada soyayya da ƙarya a cikin jumla ɗaya? Ya da yi a ce an hada shaitani da Allah a cikin jumla ɗaya kuma su zauna wuri ɗaya? Wani abu baya tafiya daidai. Duk mutumin da soyayya ta karya shi an samu matsala. Sabida aikin soyayya ba ta karya mutum ba ne. Aikin soyayya ta gina mutum ne. Idan mutum ya samu ƙarya sakamakon soyayya, ba soyayya ya ci karo da ita ba, ya ci karo da wani abu daban ne wanda aka yi mata shirin soyayya, sai ta rufe mai ido, ta ha'ince shi, aka ci amanarsa. Ba soyayya ya ci karo da ita ba. Sabida soyayya a yanda Allah ya yi ta, tana taimakawa ne, tana ginawa ne, ba tana karyawa ba ne. Me yasa ake samun karya a cikin soyayya? Me yasa mutane suke rasa rayuwarsu sakamakon soyayya? Tambayoyi ne wanda mutane ya kamata su yi nazari a ciki. Me yasa wannan soyayyar da uwa ta nuna wa ‘yarta ko ɗanta, sakamakon wannan soyayyar ɗan ya girma? Kada mu manta, abu na farko wanda aka soma nuna mana da muka sauko duniyan nan ita ce soyayya. Kada ka kuskure fahimta, soyayya ita ce abu ta farko wanda dukkanin mutum ya soma samu a rayuwarsa. Da muka sauko a duniyan nan, uwa ta soma riƙa mu. Duk wanda Allah ya musu gamokatar suka samu iyayensu sun haifo su, a hannunsu za su soma nuna musu soyayya, wanda su ne suka fi yawa a duniya. Sai sa a ware waɗanda sun zo duniya ba tare da iyayensu ba, sun fado iyayensu, Allah ya ɗauki rayuwarsu a gurin haihuwa, ba da su muke ba. Waɗannan su ba su da yawa, ƙalilan ne cikin mutane. Amma muna duban jimillan mutane, abu na farkon da aka soma nuna musu soyayya. Soyayya kuma irin ta sassa, soyayya ta uwa. Allah ya yi wannan ne da hikima. Me yasa abu na farko da muka soma ji a duniya bai zamto kiyayya ba, ya zamto soyayya? Kuma sai ya zamto soyayya ta sansa, soyayya ta uwa. Duk wani abin da za a nuna mana koma bayan wannan, wannan ita ce farko. Sakamakon wannan soyayyar muka samu mun gina rayuwarmu, wanda ke son mu ta kiyaye mu, ta kare mu a lokacin da ina son jawo hankalinmu na, a lokacin da mu ba kowa ba ne, a lokacin da ko riga ma ba mu da shi, ba mu da tufa, a tsiraice muke. A lokacin da ba mu san meye damanmu ba daga hagunmu. Kaga wannan lokaci Allah ke bukatan ya turo da mutum wanda yake son shi. Allah ya na turo mutane ne wanda suke nuna soyayya ta sansa a lokacin da mutum bai san daman shi ba daga hagunsa. Wannan lokaci Allah ke sauko mutane masu son mu tsakani da Allah. Kamar yadda Allah ya kawo muna iyayenmu lokacin da muka sauko duniya a tsirara.
Suka nuna muna soyayya ta sansa, sakamakon wannan soyayyan muka girma muka zamto mutanen da muka zamto a yau. Soyayya ta sansa abin da take yi kenan. Sabida soyayya ita ce tushen rayuwa. A kanta ake gina komar. Idan ba a soyayya a gimshikin, babu abin da za a yi a gina wanda yake yana da girma. Shi ya sa soyayya ta zamto abu ta farko wanda mutum ke tinkara a rayuwa. Amma an samu corruption along the way. Wani abu ya faru, muna jin kalaman soyayya a ko'ina. Soyayya ana nunawa ne, ba ana faɗi ba ne. Idan mun tashi mun shiga cikin matsatsi, sai mu waiwaya ina uwanmu, ina mahaifiyarmu. Mun san tana son mu sabida ta nuna muna tun da muka sauko a duniya. Ko da ba mu fahimci zancen da uwarmu ke faɗi muna lokacin da ba ma fahimtar magana ba. Amma sakamakon nuna muna da ta yi, mun fahimci soyayya haka take. Ga tambaya, ina soyayya ta bi? A zamaninmu nan, ina soyayya ta bi? Muna jin ta a wake, muna gani a fina-finai, amma har wa yau tambaya ake, ina soyayya ta bi? Sabida muna gani a fina-finai, muna ji a wake, muna sauraron shi a bakunan mutane, amma ba mu feeling shi a cikin rayuwarmu. Mutane na tsoron junansu. To ina soyayya ta bi, Humble? Ka yi muna zance. Da na nemi inda soyayya take a cikin wake, ban same ta ba. Sabida na ji masu rera waƙa suna zancen soyayya, amma ban fahimci soyayya daga wurin ba. Na kalli fina-finai da yawa wanda aka yi zancen soyayya a ciki, amma ban fahimci soyayya a fina-finai ba. Na ji maganganun mutane wanda suke zantuttuka masu taɓa zuciya dangane da soyayya, amma kwata-kwata ban ga soyayya a rayuwarsu ba. Ina soyayya take? Kila bari na zo waki ina ga abin da ke faruwa a ƙasa. Kila idan na kalli rayuwar ma'aurata zan iya fahimtar soyayya. Sabida an nuna min cewa masu son juna da gaskiya suna auren juna ne. Amma da na dawo na kalli rayuwar waɗanda suka yi aure sakamakon soyayya, sai na gan sun zamto makiyan juna. Na nemi na fahimci soyayya a tsakanin ma'aurata, sai na gan suna kisan juna, sai na gan suna yi ma juna kaidi, suna ƙarya juna. Kada mu manta da labarin Maryam Sanda. Wannan rahoto daga BBC suka ce Maryam Sanda, court affirms death sentence judgment. An yanke mata hukuncin kisa sakamakon ɗauke rayuwar mijinta da ta yi. Wife sentenced to life term for killing husband over insurance policy. Insurance policy an adana kuɗi, ba za ta samu kuɗin ba sai dai mijin ya bar duniya. Sakamakon haka ta kashe mijinta. Tragic end for couple as wife kills husband before dying by suicide. Ta kashe shi, ita kuma ta kashe kanta. Me ke kawowa waɗannan abubuwan suke faru? Me ke kawowa muke jin labarai mutane na kashe junansu? Kada mu ɗauka cewa mata kurum ke ɗaukar rayuwar mazajensu. Wannan bincike ya nuna cewa cikin Afirka mutane da yawa maza suna abuse mata da yawa ta hanyoyi mabambanta, ta hanyar takura musu, ta hanyar cutar da su, ta hanyar sa su a cikin rayuwa ta kurkuku har su kasa numfasawa. Mata na huskanta, maza na huskanta. Abin da nake so na jawo hankali kai shine, me yasa haka ke faruwa? Me zai sa soyayya ta kai mutum zuwa ga hallaka? Me zai sa yarinyar da na ce ina son ta muka yi aure ta dawo tana neman rayuwata? Me zai kawo mijin da ya ce yana so na ya aure ni, a waye gari shi ne yake wulakantar da ni, yake takura min, yake duka na, yake min abin da ban taɓa tsammani ya min ba a rayuwa? Me ke kawowa ake samun kiyayya tsakanin mutane? Me ke kawowa abubuwa ke sauyawa? Tare da cewa da soyayya aka soma, me ke kawowa yau soyayyan ke karya mutane? Mutane da yawa sun samu karyar arziki sakamakon soyayya. Mutane da yawa sun samu rashin hankali da taɓin hankali sakamakon soyayya. Mutane da yawa sun samu sun yanke alakarsu da duniya gaba ɗaya sakamakon soyayya. Mutane a yau suna rayuwa a cikin tsoro, tsantsar tsoro sakamakon soyayya. Mutane da yawa ba sa iya alaka da kowa sakamakon soyayya. Ya ake yi a ce, ya za a yi a ce abin da shi zai gina mutum, soyayya da shi aka gina mu da muke ƙananan mu, a ce yau soyayya ita ce take karya mutane? Ban yadda ba. Kada mu manta akwai bambanci tsakanin so sa'an nan da hauka. Akwai bambanci tsakanin so da mallaka. Ina son ka fahimci cewa duk mutumin da ya nemi ya hallaka ka sakamakon soyayya, to dama ba son ka yayi ba, mallakan ka ya so yayi. Akwai lokacin da kowane ɗa yake rabuwa da uwarsa. In namiji ne zai nemi wata macen, in mace ne za ta rabu da uwarta ta je gidan wani. Abin yana da ciwo, it's a heartbreak. Idan mutum ya so ya aika ka sakamakon kishin da yake yi dangane da kai, ba soyayya yake yi maka ba, Yana nema ya mallake ka ne. Abin da muke samu a cikin alakanmu ta yau kenan. Mutane ne da muna tare da su suna son su mallake mu. Idan ba mu yi abin da suke so ba, sai su nemi su ɗauke rayuwarmu. Mun gani da yawa ya faru, mutane na ɗaukar rayuwar waɗanda suka ce suna son su, ba don komai ba saboda sun yi kishi. Ga abin da soyayya ke yi, tana gina mutum ne. To ya za ka yi ka gina mutum da soyayya? Sansar soyayya tana somawa ne da mutum ya so kansa. Soyayyar kai shine asalin gimshiki wanda ke iya shimfida wa mutum hanyar da zai so wani. Sabida ba ka yi ka yi kyautar abin da ba ka da shi. Alright, ba ka yi ka ba da kyautar da ba ka da ita. Ba ka yi ka nuna wa mutum soyayya idan har kai ba ka cika da soyayya ba. Kana rayuwarka ba ka care da kuma ba ka damu da komai ba, rayuwar banza kake yi, kai ba ka damu da komai ba, sai ka ce wai kana neman wani shine zai zo ya cike maka rayuwa. Rayuwar banza kake yi, ba ka san worth ɗinka ba, ba ka san value ɗinka ba, ba ka da wani moriya a rayuwa. Kullum kana zaune ne kana addu'a, Allah ka kawo min wanda zai zo ya yi completing ɗina. Allah ka kawo min wanda zai zo ya samu farha a rayuwa. Ga abin da zai faru idan Allah ya kawo maka wannan mutumin. Za ka shanye farin cikin shi, za ka ja farin cikin da ke huskan shi duk gaba ɗaya. Sai ka bari ya rabu da duk farin cikin da yake da shi a rayuwa, ya dawo baya da farin ciki, ya guje ka. Duk mutumin da baya da abu yana neman Allah ya kawo mai, idan Allah ya bashi zai shanye. Yeah. Sai sa ake samun mutane da yawa. Allah ya ba su mutane masu farha, masu cike da soyayya da suke son su ba su. Daga sun shigo rayuwarsu sai mutanen su ƙare. Sun draining su, bankrupt. Emotionally bankrupt. Yanzu ba su da wani abin da ya saura su bi da kullum su ne suke bayar da soyayyar. Kullum su ne suke kula. Kullum su ne suke yin abin da ya dace. Kullum su ne suke faman ya kai za ka samu abin da kake so. Kai ko ba abin da kake yi sai dai zama kurum kai kake yi, oga ka sa ka bani farin ciki. Mutane da yawa na yi. Me aikinka? Me aikinki? Ni dai ba ni da aiki, aikina ne kurum na yi kyau. Aikina te kurum Allah ya halitto ni kyakkyawa ta. Shi kenan, na riga na gama, idan Allah ya kawo shi iya abin da zai yi, ni dai ya sa mun farin ciki. To ke meye naki aikin? Ni ba abin da zan yi. Babu abin da za ki yi. Sai ya zo ya yi ta fama, kan ya farga kin shanye farin cikin shi, kin shanye soyayyar shi. Kullum ki giggitse. Ke dai naki kurum ne ya zamto kin yi kyau. Naki kurum ne ya zamto kina da sura mai kyau. Shikenan kin gama a rayuwa. Sura zai jawo mutum, zamantakewa ya turi mutum ya tafiyarsa. Wannan waƙi'in kenan. Ta haka idan kana cike da faraha sai ka ba mutum faraha. Ka ga ni mutum ya kamata ka so kanka to the level ɗin da za ka zamto ba ka buƙatar mutum a rayuwarka. Amma ko ba shi ke nuna cewa za ka guji mutane, kai wa mutane fusara, ka nuna wa mutane rashin kunya ba. Akwai wannan fahimtar da mutane da yawa ke yi. Ba na buƙatar shi, ba na buƙatar ta, me zai sa na yi rayuwa da ita? Yana da ban dariya wani lokacin. Look, soyayyan kai kana iya ka gamsu da kanka, ka cika wa kanka farha, ka cika wa kanka soyayya, ka yi self-sufficient ɗin da za ka yi ka yi rayuwarka. Ba ka buƙatar me shi, amma ka shirya ka cika ta sadda za ka iya ka bayar. Idan aljihuna bai cika ba, ba zan iya bayar, ba zan iya ba da kyauta ba. Idan zuciyata ba ta cika da soyayya ba, ba zan iya nuna soyayya ba. Idan zuciyata empty ne, duk zancen da zan yi na soyayya empty ne, babu komai a cikinta. Kuma waɗanda muke musu wannan zancen ba su fahimta sai sun shigo rayuwarmu. Sai su zo su fahimci cewa mu empty ne, babu komai a zuciyarmu. Soyayyar ma ba mu san ta ba. Ba mu san yadda ake farha ba, ba mu san yadda ake kulawa da mutane ba. Sai abin ya muna kamar mafarki. Ta haka ni a ganina mataki na farko zan so kaina. Iya so, meye soyayyar kai? Shine zan kula da kaina. Duk abin da mutum ke so yana kulawa da shi ne. Zan kula da kaina. A yau da kullum zan kula da kaina. Ko ka zo ko ba ka zo ba, zan kula da kaina. Akwai ɓangarori daban-daban wanda nake buƙatar na inganta a rayuwata. Ina buƙatar na kula da hankalina, tunanina. Ba na son na dinga alaka da mutanen da za su gurbata min tunani, saboda mutane ne da suna da dauda. Zan kula da hankalina. Zan kula da abin da nake ji a zuciyata. Yau da kullum zan kula da kaina. Alright? Zan kula da yadda zan dinga faraha a rayuwa. Zan gina rayuwata ta sadda ba na buƙatar ka ka zo ka samun farin ciki. Ba na buƙatar ka ka zo ka yi complete ɗina. Amma ga abin da ya sa zan gina rayuwata ta wannan hanyar. Zan gina ne sabida idan lokaci ya kai nan ba wani, Na ce zo mu zauna na nuna maka soyayya, ba na bukatar soyayyarka, ni zan baka. Haka uwa ke nuna wa ‘yarta soyayya. Kagan wani ya tambaya ce, to Liyambal, idan ka yi haka, me shi in ya shigo ai zai shanye soyayyarka. Eh to, matsalar da aka samu kenan, balance of scale. Kagan idan na cika na baka, ka cika ka bani, ba za mu taɓa ƙarewa ba. Amma idan na cika, zancen da nake ba ina yi mutum ɗaya yayi ba ne, ina yi ne ganin cewa da kowa zai yi haka. Mutum ya yi self-sufficient. Mutum ya so kansa, ba ya yi selfish ba, ya kula da kansa, ya fahimci yanayin soyayya. Idan mutum ya san soyayya, nan zai iya son wani. Idan ban fahimci ba, zan iya son ka ba. Babu wani irin zancen da zan yi maka da zai zamto gaskiya na maka, ba zan iya ba. Akwai abubuwa da yawan da mutane ke son su yi amma ba su san yadda za su yi shi ba. Look, ba in ka faɗi, common sense is not common practice. Abin da kake son kai ba lalle ne ya zamto ka iya kai ba. Idan ka karantas da hankalinka, yana bukatar ka karantas da gangan jikinka. Sabida idan hankali ya sani, gangan jiki bai iya ba, an yi aikin banza. Ta haka mataki na farko, ka so kanka. Albashin idan soyayya ta cika, nan za ka iya nuna wa wani soyayya. Inda aka rasa soyayya kenan ni a ganina. Mutane ba san yadda za su so kawunansu ba. Idan mutum ya ce zai so kanshi, sai ya yi selfish. Bai san tsaka-tsakiyar ba, bai san wani gurbi ne yake tsakiya ba. Wannan rashin sani ya sa mutane idan muka yi tarayya da su, sai su nemi su mallake mu, ba su nemi su nuna mana soyayya ba. Idan ina son kaina na nuna maka soyayya, ka nuna min cewa ba ka cancanci wannan soyayyar ba, dama a cike take, zan nemi wani wuri daban. Ba zan hana kaina rayuwa sabida abin da kai kai mun ba. Look, mutane da yawa ba sa son su koma cikin yanayin soyayya sabida abin da wancan mutumin ya yi musu. Alakar da ta wuce ma, zan tambaye ka, ya kake tuna alakanka da ta wuce, alakar ya kake tunawa da ita? Idan ka tambaye ta a zuciyarta me yasa ba ta son ta koma, ta gan wasu sun shiga ba su ji shi da daɗi ba. Ita ma da ta shiga an samu matsala. An yi mata raga-raga, an karya zuciyarta. Ta haka ita ta riga ta yanke hukunci ba za ta koma ba kuma. Ga yanda Allah ya yi lamarin. Idan tsoron breaking heart kake yi, Allah ya yi koman duniya ya break heart ka ne. A ƙarshe rayuwarka za ta betray ɗinka. Idan kana gudun masu yi maka betrayal ne, a ƙarshe rayuwarka, gangan jikinka za ta yi betraying ka. Sabida idan Allah ya baka yawancin shekaru ka girma, za ka ce wa gangan jikinka ta yi gudu, ba za ta iya yin gudu ba, za ta yi ka kasa. Idan kana gudun broken heart ne, Allah ya yi komi ya break heart ka ne. Sabida rayuwarka ma akwai ranar da za ta break heart ka, ta betray ka, ta rabu da kai, ka rasa rayuwar gaba ɗaya. Komai za mu rasa, kuma abin da muka rasa zai break heart mu. Wai to shin what is the point ɗin da zai sa mutum ya ce ba zai taɓa son wani abu ba a rayuwa sabida ya samu broken heart? Ah, this is not a way to live. Ba hanyar rayuwa ba ce. Sabida rayuwan Allah ya yi komai ya break heart mu ne. Kaga girma na bari yaranta ya break heart mu. A lokacin da girma ya zo sai yaranta ya gudu. Akwai lokacin da mutum ke iya zama yana tunani ya ce ya dama a ce yaranta ya komar ya dawo, sabida girma is a scam. Akwai lokacin da mutum ke zuwa ya tsufa sai ya bar gangan jikin shi break heart shi lokacin da ya rabu da kuruciya. Rayuwa ta break heart ka ko ya kai, akwai abin da zai break heart ka. A ƙarashin rayuwar da kanta ta break heart ka a lokacin da ta rabu da kai. Numfashinka zai break heart ka a lokacin da ya daina dawowa zuwa gare ka. Abin da ka yarda da shi ya dinga kawo maka rayuwa, a kowane lokacin da ka fid da shi, akwai radda zai break heart ka ya tafi, ba zai dawo ba. Bai damu da kai ba, za ka zauna ka mutu. Bai damu da kai ba. Allah ya yi komai rayuwa ya break heart mu ne. Mun rasa komar a ƙarashe. Ta haka komai zai break heart mu. Ba hanyar rayuwa ba ne mutum ya ce ba zai jefa kanshi a rayuwa ba sabida an break heart shi. No, wannan mutum zai takaita kansa, mutum zai sa kanshi a cikin matsatsi ya yi depressed. Rayuwa a cikin tsoro ba rayuwa ba ce. Manzo ya zo ya yi rayuwa da yawa, ya so mutane, amma ba za ka yi irin tsammanin yadda mutane suka yi mai a rayuwa ba. Ka break heart manzon Allah yau, gobe ka gan yana tare da wani. Mutane sun betray manzon Allah, gobe ka gan ya samu wasu mutane daban. Manzon Allah ba zai bari kai ka takaita mai rayuwa ba. Sako ne. Kowannenmu ya taɓa fuskantar broken heart. Ya taɓa fuskantar ya shiga cikin soyayya ya fito da gudu, a guje ya fito. Ka gan shi kamar wanda ya fito jahannama. Ya sha da kyar ya kuɓuta. Sakamakon haka mutane su ce ba za su koma ba. A'a. Ai akwai zantu sai a ce kamar ai yanzu na girma ne yasa ba zai, a'a, kana jin tsoro ne. Rayuwa ba a yin rayuwa da soyayya da tsoro. Akwai tambayin da ta dinga yi, me yasa aka dinga betraying ɗin manzon Allah? Manzon Allah har wa yau bai daina son mutane ba. Manzon Allah jarumi ne.
Babu mai jin daɗin rayuwa sai jarumi. Babu mai morar soyayya sai jarumi. Idan an break heart na yau, zan waraka, gobe na soma sabo. Jarumtar rayuwar kenan. Gangan jikina da na saba jin daɗinta, a wayi gari yanzu ita ce za ta betray ɗina da na tsufa. In kalle ta na gan ba ta yi smooth ba, raina ya ɓata. Na ce ta tashi mu je exercise, ta ce ba za ta iya gudu ba sabida ta yi rauni. Gangan jikina za ta betray na, za ta break heart na wata wata rana. Shin ka taɓa tunanin haka? Komai zai break heart ka. Numfashinka ma za ta break heart ka. Rayuwarka da kanta za ta break heart ka. To waye mutum da ba zai break heart ka ba? Ta haka in mutum ya shiga rayuwa da kyakkyawar zato da tunani, sai ya samu abin da Allah ya tanadas mata, ya tanadas mas. Amma idan mutum ya ci gaba da rayuwa da tsoro, alkhairin Allah ma sai ya guje masa. Zance nake yi zuwa ga mutanen da sun gajiya cewa mu dinga train gangan jikinmu, mu yi rayuwa da kwarjini ba da tsoro ba. Ta haka ina soyayya ta shiga? Soyayya na cikin zuciyarka, yana cikin zuciyata. Saboda ita ce abu ta farko wanda aka so mu nuna mana, kuma ita ce abu ta ƙarshe wanda za a nuna mana. Kowane hasadan da ake mana, idan mun mutu za a yi kuka da wanda suke son mu, ko da ba su da yawa. Ko ya ba so ba, idan mun sauko za a samu wanda za su tallafe mu. Kan jariri ba zai faɗi kasa ba da yardan Ubangiji, sai uwa ta tallafe shi ko mutanen da ke kewaye da shi. Da soyayya muka so mu rayuwa, da ita za mu kare. Ba lalle ne mu bar soyayya ya dinga hallaka mu ba, amma soyayya na cikin zuciyarka. Ka so kanka karo na farko, ba za ka ji haushin mutane ba idan sun nuna maka wautarsu. Sabida ba za ka hana wawa yin wautarsa ba. Ba za ka hana mahaukaci ya nuna maka haukarsa ba. Ba za ka hana mutum ya nuna maka halinsa ba. Kamar yadda ba za ka hana su yin halinsu ba, haka ne bai dace ba su hana ka kai ma yin halinka. Kar mu bar soyayya ta karya mu, mu bar soyayya ta gina mu. Allah ya sa mu dace. Ni ne naku Le Hambal. Assalamu alaikum.